Alamun balaga kuma ko dai kai mafarki, ko kana saduwa da mace mani ya fito maka, ko kai gashin gaba mai baki, ko kuma ainihin mutum ya kai shekara 15. Idan mace ce kuma akwai ƙarin al'ada da kuma yin ciki ko kuma haifuwa. Yin ciki, ƙarin al'ada da yin ciki. To wannan idan mutum ya kai wannan matsayin, to shine ya balaga, sallah tana wajaba a kansa. Saboda hadisin da manzo Allah yake cewa rufi alqalamu an thalathatin, an na'imi hatta yastayqiza, wa an sabi hatta yatalima, wa an majnuni hatta yaqila. Hadisin Abu Dawud, ingantaccen hadisi. Ba a kama mutum da laifi, mutane guda uku ba a kama su da laifi don sun bar wani abu na wajibi ko sun aikata wani abu. Mutumin da yake bacci har sai ya farka, yaro sai ya balaga, mahaukaci sai ya dawo hayyacinta, wato sai ya zama mai hankali. To kenan lokacin da yaro yake yaro, sallah ba dole ne a kansa ba. Lokacin da mahaukaci yake mahaukaci, sallah ba ta zama wajibi a kansa ba. Amma daga ran da hankalinsa ya dawo jikinsa ya warke, to sallah ta zama wajibi a kansa, kuma ba zai rama sallolin baya ba. Hakanan shi ma yaro daga ran da ya balaga, sallah ta zama wajibi a kansa. Sai dai shi yaro ana son a umurce shi da sallan tun yana yaro, idan ya kai shekara 7, kuma idan yana sallan za a ba shi ladan. Amma mahaukaci ba a cewa yi sallah don bai san me yi ba. Amma yaro akwai bukatan a koya masa sallah tun yana shekara 7 har zuwa 10, har zuwa balagansa. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi ingantacce ya ce muru auladakum bis salati iza balagu sab'an wadribuhun alaiha iza balagu 10 wa farriqu bainahum fil madaji. Ku umarci yara da yin sallah idan sun kai shekara 7. Abin da ya sa aka ce shekara 7, saboda yaro in bai kai shekara 7 ba bai ma san me yake yi ba. Lokacin da yake shekara 4, shekara 5, shekara 6, ba zai iya gane yaya ma sallan take ba. Amma in ya kai shekara 7 ya kai ya fahimta, za a masa bayani ga yadda za ka yi, ga yadda za ka iya gane. To idan ya kai shekara 7 a umurce shi da yin sallah. Idan ya kai, in bai yi ba, ba za a buge shi ba har sai ya kai shekara 10. In ya kai shekara 10 bai yi sallah ba, to wannan kuma sai a buge shi saboda ya saba da ita kafin ya balaga, ya zama lokacin da ya balaga sallan nan ta zama jini da tsoka a jikinsa, ba sai an yi ta fama da shi ba.